Dukkan inda Atiku Abubakar ya je a kwanakin bayan nan, babu abin da za mu iya gaya al'ummar Najeriya sai dai hamdala. Kuma idan dai ƙuri'ar ɗan Najeriya ita za ta tabbatar da cin zaɓe, to mu mun gama ma cewa mun riga mun gama ci. Mu ba gwamnati
Amma kuma irin wannan taron da kake cewa ana yi mutane da yawa, shi ma abokin hamayyarsa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana tara irin waɗannan ɗimbin mutanen, kuma shi ma a wurare daban-daban.
Ka san dai ni ne zan fi kowa iya shaida, domin duk tarurrukan da Janar Muhammadu Buhari yake yi na siyasa shekaru 10 da ni aka yi su, kuma yanzu ake yin wannan, kuma nake ganin abin da ake yi. Ka sani cewa yana gwamnati, yawancin inda ake zuwa wurare ne inda yake da gwamnati, za a tirsasa wa mutane, a tirsasa wa ciyamanonin local government su kwakwaso mutane su kawo. Amma abin al'ajabi shine daga lokacin da shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya fara magana, sai ka ga gabaki ɗaya mutanen sun dare. Wannan shi zai nuna maka cewa ba da daman ba dan su fi sabilillahi aka zo da su ba.
To kana nufin irin waɗannan talakawan da ke zuwa dukansu ba ra'ayinsu ya kai su ba, a kuɗi ya kai su?
Akasari kuɗi ne.
A kama an fi alakanta shugabanku da ba da kuɗi wajen macin zaɓe. Ko kwanan nan wani daga cikin ku ya ce miliyan 5 5 aka ba delegates, shi yasa ya kare kowa.
Man Suleiman, ka san zargi, kowa yana iya shiga cikin talabijin ya faɗa. Ni fa abin da nake gaya maka da shaida
To kai ma kamar naka za a iya cewa zargi ne.
Shi General Buhari da miliyan 15 ya ci zaɓe a wancan karan, yanzu suke son su ƙara.
To kai ɗin nan kayi suna wajen goyon bayan, kamar yadda kai ma yanzu ka tabbatar, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, a ka yabe shi, ka nuna irin nagartarsa da sauransu. To kuma yanzu ka zo kana irin wannan yaban ga Atiku Abubakar, ba ganin kai ma za a iya zaton cewa kuɗi ne suka kai ka?
To na ji kowa na iya faɗan magana da ya ga dama, dimokuraɗiyya kenan. Amma shin lokacin da nake yaban General Muhammadu Buhari ya taɓa bani sisin kwabo? Idan shi a lokacin bai bani ba, yaya ake zaton cewa yanzu wani mutum ne zai saye ni?
To ai ana ganin wai kamar kana jan haushi ne an kafa wannan gwamnati, kuma kamar yadda ka sha cewa ku ne kuka kafa wannan gwamnati, kuma sai gashi ba a yi da kai. Ana wasu na ganin kamar jin wannan jin haushi shine yasa ka koma wajen Alhaji Atiku Abubakar.
Abin da ke ban sha'awa, Man Suleiman, shine da na shigo nan na yi awa 1 ina jira, muna kira baka nan. Da muka zo kace da mu wallahi sallah ka je. Sallan nan da kake idan me kake yi?
Da lada.
To.
Wato yadda mutane ke zargi gaskiya ne, dan abin da ke cewa game da shi kenan ba haka ba ne, dan dai ba baka mukamin ba ne.
In dai mukami ne, Obasanjo ya bani mukami, Yar'Adua ya bani mukami, Jonathan ya bani mukami, amma ban karɓa ba. In ma mukamin ne na ce ina so, shin ban cancanta ba ne ko kuma ban yi aikin da za a bani mukami ba?